Azim. Zamansa a nan duniya, Allah ya halice shi, Allah ya raya shi, Allah ya azurta shi, Allah ya masa ni'imomi da yawa, amma bai yadda ya yi imani da Allah ba, bai bauta ma Allah ba, bai bi addinin musulunci ba. Ana cikin wannan halayya har rayuwa ta ƙare, mutuwa ta ɗauka. Daga nan aka je kabari ba imani, ranar ƙiyama ta tsayu ba imani. To sanadin wannan, innahu, lalle shi wanda ya sami kansa cikin irin wannan azabobi da an ka ambata, kana la yu'minu billahi azim, ya kasance baya imani, baya ba da gaskiya da Allah wanda an mai girma. Bayan wannan kuma Allah ta'ala ya ci gaba da bayyana halayensa na gaba, yana cewa:
ولا يحض على طعام المسكين.
Bayan ya kasance bai gasgantawa da kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala da tabbatar da tauhidi zuwa gare shi, sannan ya kasance kuma wala ya huddu ala ta'amil miskin, baya kwaɗaitarwa akan ciyar da miskini, talaka, mabukaci, gajiyayye wanda yake cikin mawuyacin hali ga abinci da abin sha. Baya ɗiba daga arzikin da Allah ya bashi ya taimaka. In wani ya shirya zai taimaka, ya hana, saboda tsananin rashin alkhairi da tsananin rowa da rashin tausayi. Wannan yana daga cikin dalilan da suke sa ranar alkiyama Allah ya saka bayi a cikin irin wannan azaba. Ashe ana nuna mana kenan ciyar da marayu, ciyar da miskinai, ciyar da fakirai, taimaka ma waɗanda suke cikin wani mawuyacin hali ga abincinsu da abin shansu da sauran abubuwa na rayuwa, suna daga cikin ayyukan alkhairi, suna daga cikin ayyukan da Allah ke so, suna daga cikin abin da ke sa Allah ya ba da lada mai girma, a samu an san littafai ranar alkiyama ta hannun dama. Allah ka ba mu ni'ima, ka ba mu ikon ciyarwa. Da wannan muna kira ga 'yan uwanmu al'ummar musulmi mani'imta, mawadata, masu arziki, su dibi girman Allah, su hito da kayan arzuka, su taimaki mabukata, su taimaki marayu, su taimaki almajirai, su taimaki guragu, su taimaki makahi, su taimaki talakawa. Ga sunan birjit, Allah ya samar da su cikin al'umman, musamman a cikin irin waɗannan kwanaki masu daraja na watan azumi. Manya-manyan ibadodi Allah yake ba da lada gare su a cikin watan Ramadan, amma babu masu daraja kamar guda uku. Babba na farko shine yin azumin, ka yi shi don Allah, ka yi shi da ikhlasi, kuma ka yi shi da mutaba'a ga sunan manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Lada ta ba wanda zai biya ka gobe kiyama sai Allah. Abu na biyu shine tilawatul Qur'an. Masu azumi su yawaita karatun Alƙur'ani cikin watan Ramadan, su yawaita mu'amala da haɗuwa da wurin da ake karanta Alƙur'ani ana fassarawa, da wurin da ake yawaita karatun Alƙur'ani ana wa Allah na filfili, salloli na farilla da salloli na tarawihi da salloli na ƙiyamar laili, duk gaba ɗaya waɗanga dukkan su gaba ɗaya suna ƙarƙashin hidima da Alƙur'ani. Allah yana ba da lada mai yawa ga waɗanda sun ka dage suna irin wannan. Abu na uku shine iftaru sa'im, ciyar da mai azumi. Ko biloniya ne ko miloniya ne, ana son ka hana shi ya ɗauki dukiya ta ya buɗe baki, ya ɗebi wani abu cikin arzikinka ya buɗe baki. Akwai lada mai ɗimbin yawa da Allah zai baka, kuma Allah ya bashi ba tare da an rage mu kowane kulada ba. Allah ka wadata mu da wannan hali, ka ba mu ikon yi. Shi yasa ko ga bayin Allah mawadata cikin ƙasashen musulunci na Larabawa suna rigogowa wurin ci da mutane. In an je haramin Makka ko an je haramin Madina, mutane sun sa jallabiyoyi da kyallaye ga kanunsu, ba ka gane biloniya, ba ka gane miloniya. Ba irin nan na bada in mutum ya samu su yan canji ya yi riga da saƙa baya da hagu gaba da dama, in ta jike da shi da kaka ne ba su yi mata. In ka ga riga alama hauka sai mu Hausawa.
Wallahi na ga wani sarki da wata riga da ke ka taka. Allah ka raba mu da jahilci. Shi yasa Kanawa sun kai kowa iya biɗa arziki. Sai ka gaba Kano da biloniya ne, amma ya riga ta lahe lahe, ba ruwa ne da irin ga hauka wai ai ma kwaɗo ga wuya ana huɗe shi na wayan zai samu. A ni ba wannan. Sai an ce ga wani gida can an rasa mai saye na marigayi, don Allah ya taimaka mara, sai ga wanda ɗan kaftani ne wari yal yal, wanka na buga yana tangada, sai ga nawa abin yake, sai a ce ai biliyan ne da 500, ce an bari biliyan 2 ma ya sayi. Ce a ɗauko waya, sai kes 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 kes, sai a ce ai sun shiga, a je a raba ma yara marigaya, mu ma za mu mutu mun taimaka. Amma nan da mutum ya ɗan samu canji, tun ga riga ta za a gane ya hau kaya, tangalan tangalan, iska na ɗiba, riga na ɗiba. Da Allah ya lema ruwa in ta jika nan zai bata bai yi mata. Allah ka wadata mu da kayan arzuka da ba mu ilimi wanda za mu ci mu ciyar. In ba don Allah yana da hikima ba, ai ba a ba jahili kuɗi. To ko shi bai iya ci ba, bale ya ce su. Sai a taba mallamai kawai mu ci mu ciyar. Ko da yake cikin mallamai akwai sufana, kwanciya ɗaya ka yi ɗauka, amma shi ba kwanciya ya bayan. Allah ka raba mu da irin waɗannan malaman. Eh, bayani muka don karatu ya shige ku daga bana sai baɗi. Bara mun yi da wasu, bana babu su, duk suna ina? To kaga in lokaci kun ka wuce baɗi sai yi muku addu'a. In ko ni wuce, kaga addu'a free of charge ko. Allah ya sa mu dace. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ce daga cikin halayen da ke sa Allah ya sa a ba bayi ne littawai ta hannun hagu, akwai rashin ciyarwa saboda Allah, akwai rashin ciyar da miskinai da mabukata alhali akwai wadata. Shine Allah ta'ala ya ce wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa saboda rowa ta yi da rashin alkhairinsa, ala ta'amil miskin, akan ciyar da miskini. Wane ne miskini a cikin al'ummar musulmi? Shi kowa matsananciyar talauci, miskini, wanda daga bullo alfijirin sahiyar yau zuwa faɗuwar rana bai mallaki abin da yaka iya ci ko ya sha ba, cikakken macaci ne, gaba da baya, hagu da dama, duciyata. Shine tura ka ce a man ko ba shi haka nan ba, komi babu. Saboda a sauƙaƙa bayani, turanci zai ce poor man, fassara ce da Hausa macaci. Kuma ana sanin garin Hausa sai a ce talaka, ko sai a ce mabukaci, ko wanda bai da shi. Duk in ka tattara kalmomin duka, mi suka nuhi? Babu. Ita ko duk inda ka ji babu, kaya sun ƙare. Miskini a wajen fiqhin Malikiya shine wanda yake gayini bai da abin da zai ci, bai da abin da zai sha, bai da abin da ya mallaka da zai sai gayini. Shi a ƙwararre siniya macaci a cikin al'umma. Kuma in ka diba yanzu al'umma, birane da ƙauyuka, su da yawa, su a majority. Yanzu nan masallacin da za a buga ƙararrawa, duk wanda bai da 100,000 ya yi kwanci ne wurin ga masallacin ga bai ɗauka. Yanzu nan in an lalaba wanda bai da 50,000 mun yi yawa koko. Kuma wasu nan da gani riguna ɗaya na, wallahi wankan kihi na. Allah ka zubo kaya kowa ya samu. Eh, duk wannan talauci shi ya kai mu ga gaba da kiyayya da faɗa da juna. Da kaya sun haɗu kowa ya runguma, ba faɗa. Allah ka raba faɗa da kawo kaya. To shine Allah yake nuna muhimmancin ciyarwa ga bayin Allah miskinai, asali ma a cikin wannan wata mai albarka. To shi mugun bawa, wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya ciyarwa, baya taimakawa, baya kwadaitarwa ala ta'amil miskini, akan ciyar da miskini. Ay la yahmilu nafsahu, bai ɗaukar ransa, wala yahridu gairahu, baya kwadaitar da waninsa, ala bazli da'amihi, akan zuba abincinsa. Wa udifa lil miskini, an jingina ga miskini, li'annahu haqqun lahu, domin haƙƙi ne a gare shi, yastahiqqu min al aganiya, ya cancanta da irin wannan haƙi daga mawadata musulmi. Wa zalika min dibni muhtawiyatil kalimatil haqqa, duk waɗannan ayyuka na alkhairai suna daga cikin abin da kalimar tauhidi ta kunsa.
Idan mutum imani ne ya kai, tauhidi ne ya kai, tsoron Allah shi ya kai, ikhlasin shi zuwa ga Allah ya kai, to za a same mai tausayi ne ga 'yan uwa ne musulmi, musamman waɗanda Allah ya wa ibtila'i da talauci. Sai ya taimaka ma marayu, sai ya taimaka ma tsofaffi, sai ya taimaka ma fakirai, ya taimaka ma waɗanda adda rauni, ya taimaka ma bayin Allah maza da mata mabukata. Amma mu duba halin rayuwar mu yau. Duk arzikin da Allah ya raba Najeriya, ba kabilar da ta kowa arziki irin Hausawa da Fulani. Duk Najeriya an yi statistic, mutane mu sun yi kowa kuɗi. Duk mun yi kuɗi. Inyamurai da Yarbawa duk yan gadi na, duk kayan suna gare mu. Yanzu duk inyamurin da aka so galibi haya shago ya kai, haya gida ya kai, yan riba ta kai kaca ana gini, kaga duk kayan na nan. Mu ma haka nan, ga kaya malam, ga arziki, ga billionaires, ga millionaires, amma inda muke da matsala wurin taimakon junanmu. Yanzu in an baka assignment da nan zuwa sati guda ka kamo inyamuri yana bara bai ci banan Gusau, failing za ka yi, ba ka samu. Ko ka kamo Bayarabe yana bara gidan mai yana waɗin to Allah o kawo sadaka, ka taɓa gani? Babu. Sai dai ya ci taiba da yaji, amma ko ta yana sana'a ya ci. Amma ku ga kunan kullun ko gaban taya bara akai, hotel bara akai, gidan mai bara, masallaci bara, asibiti bara, kasuwa bara, ga hanya bara, birni haya bara, ƙauye bara, ko ina duk mu ne. Makabarta ma ana batun rega wannan waɗin, don Allah ku taimaka min ban karya ba. Ba mu da jinƙai mallan. Ko rangamo sai ya gida ne da wata irin mugu ya sakata, in yasa kowa bai iya ɗebe ta. To rashin ciyarwa yana daga cikin abin da zai kai mutane ran lahira a ba su littafin su hannu hagu. Shi a dalili na biyu ga wanda za a ba littafi ne hannun hagu: bai ciyarwa, bai bari a ciyar, bai taimakawa, kuma ko kaya na al'umma sun shigo sai ya zan ya musu rami, ba su koma ita. Ana samun irin su cikin jama'a ko ba samu? To a za a irin wanga littafi ne amsai dama sai dai hagu. Allah ya tsare mu daga irin wannan fiwa iya. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Falaisa lahu al-yawma hahuna hamim. Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya ce shi wannan mugun bawa da an ka faɗi waɗanga halaye nasa, hamimun, wani masoyi, aboki, makusanci, hahuna a nan ranar alkiyama, falaisa lahu, ba ya da shi, al-yawma, a wannan yini na tsayuwa alkiyama. Duk wanda irin haka ta faru ga rai, an ka duba littafi ne, babu ladaddakin ciyawa, babu ladaddakin ibadodi, to ba ya da wani makusanci ko masoyi da zai iya nuna soyayya ko ƙauna ya hana a bashi littafin su ga hannu hagu. Ba shi ɗai ba, sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
ولا طعام إلا من غسلين.
Wala da'amun, kuma baya da wani abinci shi wanda zai ci a wannan rana ta alkiyama saboda irin laihukan da ya yi. Ai fa laysa lahu fil akhirati sadiqun, baya da wani aboki da aka gare shi a gidan lahira, ya dafa'u anhu al'azaba, wanda zai tunkuɗe masa azaba. Li'anna al-asdiqa'a, domin su abokai na zaman rayuwa a nan duniya nan suke iya taimako, wa yafiruna minhu, suna tserewa da gare shi yayin da sun kaga an bashi littafi ta hannu hagu. Wala da'amun, kuma babu wani abinci da za a bashi, illa min gislin, sai daga wani wuri na wani yanki na azaba ta gislin. Ai laysa lahu ta'amun, babu wani abincin da za a bashi ranar alkiyama, abinci gare gidan wuta, illa sadidi ahlin nari, sai ruwan azaba da ke bullowa daga inda ake yi ma 'yan wuta azaba, su za a bashi rinka sha a matsayin abinci. Shin ya ku bayin Allah musulmi, akwai mai fata irin wannan bala'i ya afka mai? Mu ji tsoron Allah, mu rinka alkhairi, mu rinka taimako, mu rinka kyautatawa ga mabukata daga cikin abin da Allah ya bamu. Allah ya wadata mu, ya bamu ikon yi. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba ya ce:
لا يأكله إلا الخاطئون.
La Kulu shi irin wannan abinci wanda za a ba irin waɗanga miyagun bayi marowata, babu mai cinsa illal khadi'un, sai masu manya-manyan zunubai, masu manya-manyan laihuka. Daga cikin manyan laihuka akwai kafirci, akwai shirka, akwai munafuci, akwai zalunci, akwai yaudara. Ai alkafiruna su ne waɗanda aka kafirai, ko waɗanda an mushrikai, ko waɗanda an munafukai, ko waɗanda an azzalumai. Su za a ciyar da irin wannan nau'i na ciyarwa. Me yasa an ka jefa azzalumai cikin wannan ɓangare? Domin akwai waɗanda zaluncin su ya raba su da imani da bautar Allah, ya jefa su ga bautar wani Allah, suna haɗa Allah da wani. Shi yasa zalunci ya zama babban laihi, kamar yadda Allah ya faɗi wurare da yawa, ya hana al'ummar musulmi zalunci. Tsakaninmu da Allah kada mu yi zalunci, tsakaninmu da manzon Allah kada mu yi zalunci, tsakaninmu da iyayenmu kada mu yi zalunci, tsakaninmu da iyalanmu kada mu yi zalunci, tsakaninmu da 'ya'yanmu kada mu yi zalunci, tsakaninmu da 'yan uwa kada mu yi zalunci, tsakaninmu da abokan hulɗa kada mu yi zalunci. Shugabanni kasu zalunci talakawa, talakawa kasu zalunci shugabanni, malamai kasu yi zalunci a cikin ilimi, ɗaliban ilimi kada su yi zalunci a cikin ilimi. Kowa an hana shi yin zalunci kowane lungu na rayuwa. Ashe da al'ummar musulmi mun bi karantarwa musulunci, mun nisanci zalunci, kowa ya shi da adalci, da nan muna nan zamna lahiya, babu faɗa, babu yaƙi, ba kidnapping, ba duk wani abu wanda zai iya kawo zubar jini ko salwantar rayuwa da dukiyoyi a cikin al'umma. Allah ka wadata mu da adalci. Shi yasa ya zo a cikin hadisul qudusi wanda manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ruwaito daga wurin ubangijinsa. Allah ya girmama, ya ɗaukaka, ya faɗa ya ce: ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi a cikin hadisul qudusi, da zai yi jawabi sai ya kira ga dukkan bayi gaba ɗai, kowa da kowa, mummunan bayi da kafiran bayi, munafukan bayi da azzaluman bayi, salihan bayi da miyagun bayi, masu da'a bayi da masu sako bayi, maza da mata, kowa da kowa Allah ya game mu cikin wannan kira. Sai ya ce: ya ibadi, ya ku bayina. Da Allah ya wanga kira sai zan duk bayi ya kira gaba ɗayan mu duka. Kayan kowa ya motsa ko ya ce wani abu, sai Allah ya ci gaba da jawabi. Sai ce: inni haramtu zulma ala nafsi, lalle ne haƙiƙa ni mahalicinku, ni abin bautarku, ni ubangijinku, haramtu, na haramta, na hana nafsi, kaina, zalunci, na hana ma kaina yi, na haramta ma kaina yin zalunci. Waja'altuhu bainakum muharraman, na sanya shi abin hanawa, abin haramtawa tsakaninku. Ashe kaga ta kowace huska Allah ya hana bayi ne su yi zalunci kowane iri. Amma tsakaninku da Allah, ku duba yadda rayuwar mu ka tahiya da guguwar zalunci kowane lungu na rayuwa. Komi za a yi na rayuwa yanzu sai an gama da gargarar zalunci ya kai kyau. Shi yasa komi namu ya lalace, shi yasa zumunta ta lalace, abuta ta lalace, maƙwabtaka ta lalace, saboda ka cuci wanga jiya, jibi ka cuci wanga, wanga ya cuce, akwai aminci? Babu. Saboda haka ba ran da za mu koma daidai sai mun tuba daga zalunci, mun koma ga adalci. Allah ya ba mu ikon yin haka nan. To shi yasa daga cikin waɗanda Allah ya wa tanadin mummunan abinci irin wannan akwai alkhadi'un, masu mummunan laihi, kamar kafirai da mushrikai da munafukai da azzalumai da sauran waɗanda na biyo bayan su a cikin mummunan aiki. Bayan haka sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da jawabi yana cewa:
فلا أقسم بما تبصرون.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, bayan ya bayyanar da waɗanga dokoki da waɗanga hukumce-hukumce, thumma asbata fi ma ya'ti, sannan Allah ya tabbatar cikin abin da ke tahe, annal qur'ana, cewa lalle shi littafin Allah mai girma alqur'ani, Huwa nassu da'awa, shine ainihin gundarin kira zuwa ga bauta ma Allah da kaɗaita shi da ibada na alhaqa, na kalimatu tauhidi athabitatu min indillahi ta'ala, wadda ta tabbata daga wurin Allah mai girma da ɗaukaka take. Faƙala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yana cewa, kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya: Fala uqsimu, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, to ba sai na yi rantsuwa ba, bima tubsirun, da abin da kuke gani, minal makhluqati, na daga abubuwan talitawa. Ai ku duba sama ku ga yadda Allah ya tsara sama. Ku duba ku ga waɗansu ayoyi da Allah ya samar a sama. Ku duba ku ga yadda Allah ya shimfiɗa nau'in ƙasa da kalolinta a ko'ina cikin duniya. Ku duba ku ga ayoyin da Allah ya samar a cikin ƙasa. Sannan ku duba ga rayukanku, irin yadda Allah ya haɗa gabanku. Ayoyi ne masu nuna babu mai iya waɗanga abubuwa, jama'a, sai wa? To waɗannan ɗai sun ishe mai hankali lura da ayoyi ya gane ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Shine Allah ya ce, fala uqsimu, ba sai na yi rantsuwa ba, bima tubsirun, da irin abubuwan da kuke gani da idanunku, min al makhluqati, na daga abubuwan talita da Allah ya talita. Daga cikin makhluqat, abun ban mamaki da Allah ya jawo hankulan bayi zuwa gare su, Allah madaukakin sarki ya faɗi abubuwa guda huɗu zuwa biyar. Afala yanzuruna?
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce, afala yanzurun, shin bayan Allah mutane da aljannu ba su dubawa su kalla su gani, ilal ibili, zuwa ga halittar Allah ta dabbobi mai suna raƙumma, kaifa khuliqat, yaya an ka talitta su? Mutum ya zauna ya yi research, ya yi nazari, ya diba halitta Allah raƙumi tun daga hancinsa har ƙwaƙwalwar kansa, yanayin kwanan wuyansa, da yadda Allah ya masa tozonsa can sama ɗan ƙaramin bene, da wanda Allah ya samar da cikinsa, sannan aka zo bayansa aka sha mai shi, sannan aka samu mai da ƙawahu da bindi. Ka duba ka dibi irin yanayin tsarin halittar da Allah ya wa raƙumi. Kai ka san duk wani mai iya tsara zane a duniya bai iya tsara halittar raƙumi ya samar da shi da rai. Akwai mai iyawa? To shine Allah ya ce, afala yanzuruna, shin ba su kallo zuwa ga ayoyin Allah? Daga ciki akwai raƙumi, kaifa khuliqat, yaya an ka talita su? Sai Allah ya ce,
وإلى السماء كيف رفعت.
Wa ila sama'i, kuma su duba su kalla zuwa sama, irin yadda Allah ya shinhiɗa ta, gata nan gudan waiwai babba, Allah ya jice duniya da ita. Sannan ba wani makaluki da zai iya gwada ma menene za ka dafa ya gwada ma shi ya riƙe da sama, ko akwai shi? Kaifa su yaya Allah ya shinhiɗa wannan duniya ya lulluɓe ta da wannan sama'u. Sannan wannan sama ta ɗai ba ita ɗaya ce ba, akwai shi da sama gare ta. Kuma kowace sama tsakanin wannan ƙasa ta Allah zuwa wagga sama da muke kallo shine faɗin. Haka nan waccan sama ta biyu zuwa ta uku, haka ta huɗu, haka ta biyar, haka ta bakwai. Aikin wane? To duk da Allah ya tsara su ya aje su can, kun taɓa jin bayani an ce wata sama ta kece a zuwa gyara? Akwai hikima Allah cikin wannan, jama'a, ko babu? To wannan ɗaya ya ishi mai imani ya lura da aya Allah ce sama, ya kadaita Allah da ibada, ya bi dokokin Allah. Sannan bayan sama sai Allah ya samar da wasu ayoyi ciki, kamar wata, kamar taurari, kamar rana, kamar giragizai, kamar ruwa, kamar iska da masharuwa da sauran abubuwan da Allah ɗaya sa adadinsu. Duk suna cikin ayoyi da Allah ya samar ga tsayuwar sama. Daga nan sai Allah ya ce,
وإلى الجبال كيف نصبت.
Wa ilal jibali, kuma su duba zuwa ga ayoyin Allah, duwatsu da Allah ya samar ko ina cikin duniya, ɗima-ɗima, manya-manya. Yaya Allah ta'ala ya kakkafa su? Mu al'ummar Zamfara, duci guda ne Allah ya gwadi ba mu da iri ne ko ina, shine ducin Kwatarkwashi. Duk sadda ka hito wajen Kaduna ka taso kana hange ne, in ka baggu saunan kana hange ne, ga yanan Allah ya shi gudan wani irin falali.
Kai in banda Allah da ya aje shi duniyar ga wasan wanda Allah ya kai wannan duci, akwai wanda ya sani? To ina sauran duwatsun da an Makka? Sannan ka tainan Filato ka ga duwatsu ga sunan gari gari, duk Allah ya aje dima dima. To haka nan sauran sassanin duniya, waɗanga duwatsu manya manya da Allah ya kakkawa a cikin duniya, ayoyi ne na Allah jama'a, ko ba ayoyi ba? To ana jan hankulan bayi su lura da su, su kaɗaita Allah wanda ya tsaye da su. Amma duk da irin waɗannan dalilai da Allah ya gwadi, waɗanda ba su da imani suna inkarin bauta ma Ubangiji. Allah ka tsare musulmi daga waɗa cikin ra'ayinsu. Daga nan sai Allah ya ce wa ilal ardi.
وإلى الأرض كيف سطحت.
Wa ilal ardi, kuma su duba daga ayoyin Allah zuwa ga ƙasa, kaifa sudihat, yaya aka lema ta, aka shinhiɗa ta, ga ta nan. Allah ya zuba ta kala kala, wani wuri fara, wani wuri ja, wani wuri yashi, wani wuri kanwa, wani wuri tudu, wani wuri rahi, wani wuri teku, ga a nan duka Allah ya shinhiɗa ƙasar duniya ko ina. Wanda ya samar da waɗanga ababe shi a Allah. Ayoyin nan sun cancanta mai hankali ya gane cewa wanda ya waɗanga abubuwa shi Allah, shi abin bauta, ba waninsa ba. To shine nan Allah ta'ala yake cewa fala uqsimu, ba sai na yi rantsuwa ba, ai uqsimu qisman mu'akkidan, ba sai na yi rantsuwa ta karfafawa ba, minal makhluqati, daga abubuwan da Allah ta'ala ya samar na halittu. Sannan sai Allah ya ce
وما لا تبصرون.
Wa ma la tubsiruna, da waɗansu ayoyi na Allah waɗanda ba ku iya ganin su, suna nan tare da ku kamar mala'iku. Yanzu kowannen mu nan akwai mala'ika biyu tare da shi, amma ba ka ganin su, amma su suna ganin ka. Ba ka ɗaukar sirrin su, amma su suna ɗaukar sirrin ka. Ba ka rubuta ayyukansu, amma su suna rubuta ayyukanka. Saboda haka kowannen mu ya gane, duk inda ka ɓoye za ka yi wani mugun abu, ka tuna da Allah, ka tuna da mala'ikun Allah. Ko da za ka yin aikin, in ba da Allah ya ba da ni'imar lahiya gare ka ba, za ka iya yi ba. Sannan su ko mala'iku su koma gehe, kana yi suna rubuta. Saboda haka sai su ba da rahoto, nan kayi aikin ƙwarai, nan kayi aikin lada, nan kayi aikin da'a, nan kuma su ba da rahoto kayi aikin sabo, kayi aikin fasadi, kayi aikin banna. Allah ya riga ya faɗa cewa wa inna alaikum lahafizin, kuma lalle a tare da ku wallahi akwai matsara, akwai jami'an tsaro da in masu ya'lamuna ma taf'aluna, sun san duk wani abu da kuke aikatawa, ko na alkhairi ko na sharri. Ashe kaga wannan yana nuna mana jama'a mu ji tsoron wa, mu ji kunyawa. To wanda bai ji tsoron Allah, bai ji kunyar Allah ba, wa shi ka tsoro? Shi yasa wani hadisi manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqillaha haythu ma kunta, duk inda kake babban kariya gare ka, ka ji tsoron Allah. Ba wani wanda zai iya hana ka kai wanda haka zo sai yin tsoron Allah gare ka. Sai ka bar giya baka sha ba, sai ka bar zina baka yi ba, sai ka bar liwaɗi don wa? Don Allah. Amma in ba tsoron Allah, duk a gama wa'azi da tafsiri da azumi da komi, ka ɗirke giyar ka, ba wanda ya sani sai wa? Shikenan. Kuma akwai wanda yake ko zakara bai biyan mata ne ba, ta safe daban, ta rana daban, ta marici daban. Amma yan zo wurin daidaita sahu, ya yi kowa tunkuɗe jama'a daidaita sahu, kaga shi saboda ya ƙoshi da ni'imar wa. Amma ba a sani ba, duk daren Allah fasadi ɗaya kai, bai da tsoron Allah, bai da kunya Allah. Don haka muna kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi, duk wanda ya san yana keta alhormar musulunci, yana ɓanna, yana zunubi, yana sabo, ya gaggauta tuba, ya gaggauta biɗar gafara, ya gaggauta gyarawa da ubangijinsa tun ajali ne bai zo Allah ya aiko mutuwa ta ɗauke shi ba. Allah ka ba mu ikon tuba, ka gafarta muna. Amma duk wanda an kai bayani, ba kowa aka tsoron Allah ya gyara ba, sai waɗanda Allah ya zaɓa da imani. Allahumma ja'alna minhum. To bayan wannan sai Allah ya ce innahu
إنه لقول رسول كريم.
Allah ya girmama, ya ɗaukaka, ya juya da magana game da wahayi da Allah ya yi na Alƙur'ani zuwa ga manzon rahama alaihi salatu wassalam, ya ce wa innahu, kuma lalle shi wannan littafi mai girma Alƙur'ani, la qawlu rasulin karim, wallahi magana ce ta manzo mai girma. Ai qalahu risalatun anillahi ta'ala, ya faɗe shi ne a matsayin manzanci daga Allah mai girma da ɗaukaka. Wa wasafa rasulu bi karim, Ya siffanta manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da karim, mai girma, mai daraja, mai alfarma. Bayan haka sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani yana cewa:
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
Wa ma huwa bi qawli sha'irin, Alqur'ani bai zamo magana ta mawaƙi ba, ba waƙa ba ne. Sabanin abin da waɗansu mushrikai sun ka faɗa cewa Qur'ani waƙa ne. Sai Allah ya kare Alqur'ani, ya yi raddi ga wannan magana, ya ce wa ma huwa, kuma shi Alqur'ani bai zamo ba, bi qawli sha'irin, da magana irin ta mawaƙi ba. Alqur'ani ya saba ma duk tsarin waƙe-waƙen kowa. Amma duk da wannan tsari da Allah ya zuba na mu'ujiza a cikin Alƙur'ani, a gane magana ce daga Allah, a yi imani da shi. Kalilan ma tu'minun, kaɗan ne ƙwarai waɗanda suke ba da gaskiya su yi imani su yadda da Alƙur'ani daga Allah yake. Li'inadihim, saboda tsaurin kansu, li zuhuril farq, saboda bayyana bambanci abin da ke rabawa bainal qur'ani wa shi'ir, tsakanin abin da Alqur'ani da abin da a waƙa. Ashe waɗanga ayoyi na nuna mana hikimomi na Alqur'ani cewa na farko daga wurin Allah yake, na biyu Alqur'ani ba waƙa ba ne, na uku masu imani da Alƙur'ani a cikin al'umma gaba ɗai mummunan ƙwarai yan kaɗan ne, ba su da yawa. Allah ka sanya mu daga cikinsu. Saboda haka ya ku yan uwa musulmi, saboda muhimmanci Alƙur'ani, hadisai sun tuzgo daban-daban masu nuna lalle kowa ya zabura ya koyi karatu Alƙur'ani. An Abi Hurairata radiyallahu anhu annahu qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Neman ilimi, biɗa ilimi, farilla ne, dole ne, wajibi ne, tilas ne, ala kulli muslimin, akan kowane musulmi namiji da musulma mace, kowa an ce dole biɗe ilimi, musamman na addini. To za mu gane addini ba mu gane Alkur'ani ba? Shi yasa al'ummar musulmi na ƙasar nan babu wani ilmi da kakannin kakanninmu da kakanninmu sun ka ba muhimmanci da uwayenmu irin Alkur'ani. Shi yasa shekara 100 da sun ka wuce kahin mu taho wannan duniya, kowane garin musulmi akwai makarantar Alkur'ani ta allo. Kuma duk garin da ɗiyan sarki da ɗiyan liman da ɗiyan mai kuɗi da ɗiyan talaka gaba ɗaya taruwa aka gidan liman a yi ta hasa wuta ana ta karatun mi Alƙur'ani. Kowa da allo ne, masu harda na harda, masu tilawa na tilawa. Ko don wannan ibada da ake ta yi na bauta ma Allah da Alƙur'ani, Allah na tsare gari. Cikin wannan karatu aka hidda alaramomi, a hidda masu wa'azi, a hidda alƙalai, a hidda limammai, albarka wannan makarantar. To yau kadiba duk Najeriya za ka isko waɗannan makarantun sun mutu. An ka zo islamiyya ta amsa, nan da nan yaro ya haddace Alƙur'ani, nan da nan sai ka ji an sabke Buhari, an sabke Muslim. To amma sai ya zan commercial, da yaro ya haddace hadisi biyu sai a ce ma uba ne walima. An azama kowane yaro 50,000. Kaga in ana da yaro 100 ga makaranta, 50 sau 100 nawa annan? Kaga malamai sun samu kayan arzuka. Ana na ana yi da wuri duk makarantun can da mun kai ba a irin waɗanga abubuwa na ci da addini. Sai dai in ka sabka a kai ka gidanku, abin da duk an ka ba malai ya ce Allah sa albarka, shikenan. To amma yanzu yaro ko ina haɗe ne ya kai sai a ce a faɗo ma uwaye su za mu yi musu walima, ina haɗe na. Uwaye har sun gane dai abin dubaru na na biɗa abinci kawai. Sai a ga ana gayyata mutane walima, suna wakilta malaman islamiyya ba su zuwa. Allah ya ba mu ilmi mai amfani. To kaga wannan hadisi yana nuna neman ilimi musamman na Alkur'ani da na sunna da na fiqh da sauran hukumce hukumce wajibi ne. Sannan an ba mu falalar karatun Alkur'ani. An Uthman ibn Affan radiyallahu anhu annahu qala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul: iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ta hadisin Usman dan Affan, Allah ya ƙara yarda da shi, Ya ce ya ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce, iqra'ul qur'ana, ku karanta alqur'ani, littafin Allah mai girma. Fa innahu, saboda shi alqur'ani, ya ati yawmal qiyamati, zai zo ranar alqiyama, shafi'an li ashabi, yana ceton waɗanda na karanta shi, waɗanda sun ka bauta mai. Allah ka samu cikin ceton alqur'ani. To sai mun karanta. Yanzu wani duk azumin ga in ka ga ya karanta Fatiha cikin sallah yake. Duk azumin ga bai da lokaci awa guda ya riƙe littafin Allah ya yi watsi da kowa ya ce bari in karanta abin da ya sauƙaƙa, babu. Amma wasu zababbun bayi yanzu wani ya sauka biyar cikin kwana 10 gada na wuce, cikin wagga 10 ya koma sauka biyar, daɗa 10 ta ƙarshe ba kwana wadda annabi ka yi shadda mi izarahu wa ai kaza ahlahu, yawancin ibada don bi ɗaya da kadari sai ta tilawa Qur'ani ta harda. Amma mun kaga musabaka mu wurin bida abin buɗe baki ne, da wurin bida kyallaye na sallah, da wurin bida kashin nama na randaren sallah, shi ɗaya an musabaka bahaushe. Amma wurin ƙoƙarin raya dare da karatun Qur'ani da shi da wanga da muka yi wanga terminal ɗin awa guda daily, mu zo 5 zuwa 6 a fassara, a yi bayani, a yi addu'a, sai gobe. A fassara, a yi addu'a, a ja a wace, sai gobe. 27 da shi kenan mun gama, sai next year. Shi kenan ga mai yawancin yanzu ba mun yi da wasu, wasu duk suna kabari. Koyo wani kanin uwata ya rasu nan Gusau, ɗazu mun kai sallah ta yi, Allah ya gafarta musu. Da shi an kai komi jiya ciwon ya same da magariba zuwa ƙarfe 10 na dare sai aka kai shi wurin oxygen emergency take, inda duk kaga an sa mutum tsawon nan ga hanci to ka fara bi da kyallen abin nan likawai. Mutum biyar sun mutu gabana masu irin wannan. Saboda haka da na ga dan uwana an kai shi wurin wannan abin da suka sa ga hanci, sai in ce ai ni a samu likawani don alama tahiyata. Likita bai faɗa ma, amma dai kai da hausa na waɗin sun ka jingina na cewa alkur'ani kaza da kaza ne, duk Allah ya kori. Daga nan sai Allah ya ci gaba ya ce,
ولو تقول علينا بعض الأقاويل.
Bayan Allah mai girma da ɗaukaka ya kare alkur'ani, ya tabbatar da daga wurin Allah yake, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya juya da magana yana cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da shi manzon Allah, annabin Allah Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya nemi yin wata magana ta kansa ya jingina gare mu a cikin alkur'ani mai girma, ai lau ikhtalaqa Muhammadu ba'd al-aqawil, da shi annabi Muhammadu ya ƙaƙa daga wurinsa sashen waɗansu maganganu, wa nasaba, ya jingina ilaina zuwa gare mu malam na kulhu, abinda ba mu faɗa ba, la akhaznahu minhu bil yamin. Allah ya ce wallahi da mun yi kamu, mun yi riko da gare shi da dama, ai da mun yi masa wata irin kamuwa wadda take mai tsananin ƙarfi, mai tsananin wahala. Amma manzon Allah ma'asumi ne, ya girmama, ya darajanta daga ya jingina wani abu zuwa ga abin da ba Allah ya ce waɗi ba. Allah da kai ne ya shaidi manzon Allah da cewa ba ya faɗin abin da yake sai abin da Allah ya saukan mai.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allah ya girmama ya ce wa ma yantiqu anil hawa, manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baya magana daga abin da zuciya take kudurtawa, sai dai shi duk abin da zai faɗa sai wahayi wanda Allah ya aiko zuwa gare shi. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa saura aya guda mu kai ƙarshen sura, ko mu bari sai gobe? A'a, mun gamsu, ana gwada min mu dakata a nan. Abinda muka gabatar daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah shi gafarta muna. Ya ku yan uwa musulmi, ina kira ga al'umma gaba ɗaya mu ƙara jajircewa da ƙoƙari ga yawaita ibadodi da ɗa'o'i da tuba da ayyukan ƙwarai da istighfari da sadakoki, mu yi tawassuli da su, mu yi ta addu'o'i. Allah ya ba mu zama lahiya a jihar Zamfara. Allah ya yaye muna wannan musiba ta kashe-kashen al'umma daga jihar Zamfara. Allah ya kawo muna ƙarshen wannan bala'i na garkuwa da al'umma daga jihar Zamfara. Allah ya ɗauke muna tsadar rayuwa. Allah ya kawo muna aminci da kwanciyar hankali a jihar Zamfara da jihohin Arewa da Najeriya da duniyar musulmi gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Akwai tambayoyi?
Warahmatullahi. Allah ya saka wa malam da alkhairi kuma ya ƙara ma rayuwa albarka. Akwai tambayoyi da kuma sakonnin da muka samu ga yan uwa tun daga shekaran jiya zuwa jiya da yau.
Na'am.
Sai dai za mu karanta waɗanda lokaci ya bayar. Wannan mai tambaya ke cewa, malam, mai hukunci wanda ya bacci da rana cikin azumin Ramadana sai ya mafarki, mai hukunci azuminsa?
Wanda ya yi azumi, yana cikin azumi ya yi bacci ya yi mawalki, babu komi, sai ya yi wanka ya ci gaba da azuminsa.
Wannan kuma yake cewa, a kan kalla, mai hukuncin musulmin da yana tafiya da mota sai ya kaɗe wani wanda ba musulmi ba, wannan abu kuma ya zama sanadiyar rayuwar shi wannan wanda ba musulmi ba, to ya hukuncin shi?
A kai shi kotu, alkali adda haƙƙi shi yanke hukunci. Duk abin da ya shahi haddi ko kisasi baya mimbarin fatawa, karambani ne na malaman zamani. Wannan haƙƙi ne na mahakimu shari'iyya, kotu adda irin waɗannan. A ta inda alkali a gwada mai ga musulmi Muhammadu ya kashe Jona, saboda haka kotu ta hidda rule sai ya yi hukunci. Ci gaba.
To wannan suke cewa, an magana a jiya cikin karatu kaya bayani akan cewa 'yan aljanna suna ansa littafin su ta hannun dama, su kuma 'yan wuta suna ansa ta hannun hagu. To sai aka yi magana 'yan bakin boda, to su ta wani hannu suke ansa sakamako?
Allah ya yi bayanin su cikin Alkur'ani, yana cewa:
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya yi bayani game da waɗanda an ka kai ba su wuta ba su aljanna. Su ake ce ma ashabul mi?
A'raf.
Ashabul a'raf, waɗanda yake suna boda nan wuta na aljanna, wallahu alamu. In an ka fuskantar da su gehen azaba wajen gidajen wuta, mi suka cewa? Qalu rabbana, sai su faɗa suna cewa, ya ubangijinmu, la taj'alna
لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Allah, kada ka sanya mu waɗanga gidaje na azabar da ka sa waɗanga mutane azzalumai. Suna addu'a Allah ya kare su ko ba su addu'a? Ashe kaga magana zama bakin boda tsakanin wuta da aljanna abu ne ma'arufi cikin addini. Sannan kuma can wani wuri Allah ya magana in an juyo rahama zuwa gare su kuma suna cewa mi? Ko abin ya kwanta? To ko yaya dai abin shike, ba ni nice ba, ni fasarawa ɗaya ni da hikimomin da an ka bani. Kuma in ka ji fasara wani sai ka ji ta wuce tawa, in ka ji ta wani bai kama inda ni bi ba. Aikin wana? Saboda haka kowa da irin baiwar da Allah ya bashi. Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa mina ne? Fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Wanda an ka ba littafi ne ta hannun dama, inji Allah, sai ya dora cewa jama'a ku karanta littafi na. Allah ya sa in ba ku ni kuna gani ina gwada muku, ko Allah ya sa ni ma ku gwada min, na riga ku gwada muku amma. To sannan can sai Allah ya ce kuma mi?
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya ce shi ko wanda an ka ba littafi ne ta hannun hagu sai ya ɓoye yana cewa ya laitani, baƙin ciki na, hasara ta, nadama ta, da na sani ba a bani littafi na ba, ni ba a bani ba, wanda yake ƙarya ta saboda littafin bai da kyau. Kenan dai kowa wanda Allah ya faɗi haka abin yake. Don haka wajibi ne mu yi imani, sannan mu zabura ga ayyukan kirki don a cika littafanmu da ayyukan ƙwarai, mu samu an su hannun dama. Allah ya sa mu dace. Akwai bayanin bayan Allah da suka ɗauki nauyin a sa wannan tafsiri a kawaye daban-daban a wannan shekara. Akwai Rediyo Nagarta, wanda mai girma dattijo babanmu General Aliyu Muhammad Gusau retired yake ɗaukar nauyin sawa duk shekara. Sama da shekara 20 yana wannan aiki. Ban taɓa sani ba, bai taɓa gaya mini ba, sai dai kawai mutane su jiya ana yi. To ko bana ya ce duk inda zani na a taya a ɗauko a ci gaba da sa, kuma ga wakilin sunan duk kullum kuna gani ne yana ɗauka yana aika musu. To yana nan ana sawa kullum, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Pride FM Gusau, wadda mai girma Honorable Minister of Defense Bello Muhammadu Matawallen Maradun, Barden ƙasar Hausa, yake ɗaukar nauyi ana sawa duk ƙarfe 5 zuwa wani lokaci kullum ina daidai da muke yin tafsirin ga. Da NTA, na NTA nan Gusau kuma shi na ɗauka suna sawa kullun. Shi ma nan mai girma Honorable Minister Dr. Bello Matawallen Maradun shi ke ɗauka. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai Standard Voice, wanda mai martaba Emir na Gusau, na Gumi, Justice Lawal Hassan Gumi, shi yake ɗaukar nauyi ana sawa a ƙarƙashin kulawar mai girma Honorable Ibrahim Dosara da ga tasha ta mai suna Standard Voice. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Bahasani TV, wanda mai girma Honorable Yazidu Dan Fulani ke ɗaukar nauyi ana sawa ana watsawa. Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai Mai Biredi TV, wanda Honorable Jamilu Adamu wani? Escape, Escape, Escape shi ke ɗaukar nauyin ana watsawa. Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai Malumma Online ko? Malumma Online, wanda suke ce ma Modibban Mahara, Walin Jangebe, Malumman Gusau, Sheikh Dr. Tukur Sani Jangebe Online ke ɗaukar nauyi. Akwai Sahaba Online TV, wanda Honorable Yazidi Dan Fulani ke ɗaukar nauyi. Duk ina yi musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da aljanna. Kazalika ku da ke zuwa kuna saurarawa, da masu shiryawa da masu karantawa, alaramma da wakilan kafayen gidajen watsa bayanai, da su 'yan jaridu da 'yan agaji da sauran ɗaukacin al'ummar musulmi masu tahowa kusa da nesa, muna haɗuwa don neman yarda Allah wurin wannan karatu na Alƙur'ani. Uwa uba da jami'an tsaro da suke ba mu kulawa a ko'ina sadda muke wannan tafsiri da ko'ina da ko'ina, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kuma waɗanda suka gina wannan masallaci da dukiyarsu tun daga Saudi Arabia suka zo suka gina mana shi don a wa Allah ibada, sallah, wa'azi, tafsiri da sauran ayyuka. Irin waɗannan masallatai guda biyar an kawo mana daga Saudiya muka gina su ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamna Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura. An ka ba mu masallaci biyar, ya yadda an ka kawo wannan a wannan unguwa. Waɗanda suka turo dukiyarsu daga Saudiya, da mu da muka zama dalili, da waɗanda ke kula da masallaci, da kowa da kowa, duk Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya sa da jinainai. Allah ka wadata mu da aminci da zama lahiya a garinmu na Gusau, da garuruwanmu na Zamfara, da jihar mu ta Zamfara, da jihohin Arewa, da Najeriya, da duniyar musulmi gaba ɗai. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.